Maganan da ne na bayani a lokacin a ƙaddamar da taro na 'yan jarida shine yadda 'yan jarida za su yi amfani da hazaƙansu da iliminsu su kawo zaman lafiya a ƙasa. Saboda taɓarɓarewar zaman lafiya ko kuma tsaro a Najeriya ya zamanto ruwan dare, kowane jiha tana da irin tata, kuma maganan Fulani da wato makiyaya da manoma ya kasance har ya yi ya ɓacin ya zama ɓatanci sosai, yadda ya kasance an ɗauko wani turba na nuni-nuni na yatsawa Fulani wajen ganin cewa kowane Bafulatani kaman wato ɗan ta'adda ne, mai kisan mutane ne, kuma maras kirki ne. Wanda har ya kawo a kudu, saninka ne, wani gwamna ya fito ya ce mutane Fulani su tashi a wani daji. To, ƙoƙari na yin bayani cewa ba daidai ba ne idan mutane suna harkan kiwo, wanda abu ne da suka gada a wajen iyayensu, ya kasance duka an musu jimla, an ce dukansu wato 'yan ta'adda ne, mutanen banza ne, bayan sanin kowa ne a wayannan Fulani yawancinsu wanda suke a arewacin Najeriya ma ba su tsira daga wajen wayansu daga cikinmu 'yan uwanmu Fulanin na gida ba, ko kuma masarautunmu, yadda ake zalunci, ake musu tara iri-iri wajen turbali ko burtali, an gine su ko kuma an ba da su noma wanda ba tare da sanin su ba. In sun fito wannan shekara suka dawo, za su samu kawai ana noma, su ba shanunsu za su iya ɗauka a kansu ba. Kuma in suka shiga gona ko zangarniya suka taɓa, sai a musu tara wanda ba shi da iyaka. Shi yasa waɗansu su ma suka talauce, suka tsiyance, ana fyaɗe wa 'ya'yansu da sauransu. Ya kasance ma a cikinsu watakila aka samu masu fashi da makami da sauransu. Kuma duk da haka, wanda ma suke zaune suke bin doka, ba a bar su ba, sai aka musu jimla. An shiga gidajen rugan Fulani, an kashe su, an sa wuta wa rugagen, an kashe dabbobin, an kashe su. Kuma waɗansu suna ce su tashi a daji, dajin Allah, wanda mun san cewa kowane daji, kowane ƙasa yana hannun gwamnoni ne a tsarin mulkin Najeriya da kuma shugaban ƙasa, wato wanda ya hallaka da hurumin Abuja. Amma ba wani ɗan Najeriya da yake bukatan ya nemi izini a wajen gwamnoni ko a wajen shugaban ƙasa kafin ya zauna a birni ko a ƙauye ko a daji, wato 'yanci ne. A'a, wato wannan ya biyo bayan da na ce ya kamata a tantance ne ai. Wato masu laifi masu laifi ne, ko Fulani ne, ko Inyamurai ne, ko Hausawa ne, ko Ibo, ko Yarbawa ne. Dole ne a tantance. Abinda ba na so shine jimla. Shi kansa kama mutane da garkuwa da mutane ba Fulani suka fara ba, amma yanzu suka fayi. Ya taso ne daga tsibirin Niger Delta, kowa ya sani. Haka fashi da makami ba daga arewa ya fara ba, amma yanzu kwanta-kwanta ta yi yawa saboda talauci da taɓarɓarewar tsaro da rashin gwamnati da kuma gwamnatancewa. Shi yasa aka samu irin wannan. Amma lallai ne, kamar yadda masu tambaya suka tambaye ni, ni ba na goyon bayan Fulani su je suna, ko kuma wayanda ma suke da halaka da zama a daji, su yi amfani da daman da suke da shi, ko me aka musu, su dinga cin mutuncin mutane, suna kashe su, suna garkuwa da su da sauran. Duk wanda aka kama shi za a hukunta su, kamar yadda muke hukunta su a namu jihar na Bauchi. Ba ma sauraron duk wani mai laifi ko waye shi. To, ana iya bin hannu duka biyu. Na farko tukuna a duba me ya kawo wannan abubuwa: rashin tsaro da kuma masu tsaro da kuma gwamnatoci daga ƙasa har sama. Mutanen da suke da halaka da riƙe dajuna, wato forest officers, da su ake haɗa baki da mutanen ƙananan hukumomi da kuma sarakuna. To sai an hana wannan zaluncin, zai ragu kamar yadda kuka ga muka yi a Bauchi. Mun musu abin da muka yi a Bauchi, Wato akwai abin da ake kira stakeholders, stakeholding. Mun haɗa gwiwa da masu ruwa da tsaki da sarakuna da jami'an tsaro, kuma muna ba da kayan aiki da tallafi iya gwargwado wa shugabanni da sarakuna da sauransu. Amma sai muka samu labarin cewa makiyaya ana cin mutuncinsu, gonakinsu ma da suke da shi wanda suka keɓe saboda kiwo ana ƙwacewa, ana saidawa, ba inda za su je, har ya kai da mutane 13 sun mutu. Sarakuna suna da laifi. Muka yi suspending sarakuna, muka yi suspending ma'aikata, aka dakatar da su, muka kuma dakatar da ma'aikatan ƙananan hukumomi da kuma masu halaka da aikin daji. Yanzu na sa kwamiti an tantance, gani ga wane ya isa wane tsoron Allah, amma akwai rauni da akasi mai nauyi a yanda muke zaune a al'ummance a arewa. Dole sai mun gyara yanda ake yi. Su ma sarakuna a ba su abin yi, a kuma ba su albashi, a ɗaga idonunansu daga kan zaman banza, ya kasance ga su su an ba su wato responsibility na kula da al'umma, amma ba a kulawa da su. Shi yake kawo irin wayannan abubuwa. Ina ɗaya daga cikin wanda nake so sarakuna, ba na arewa ba, na ko'ina, a ba su wani dama wanda za su yi aiki, a biya su albashi na daidai. Ba za ka ɗauki sarkin yanka kana ba shi naira 100,000 a wata ka yi tsammani ga mutane suna bin sa zai zauna haka ba. Ko kuma hakimi yana ƙauye yana karɓan 30,000, ko dagaci ba ya samun komai sai allowance, ga kuma nauyi. Kuma su suka san dajunan nan, su suka san layukan nan, su ne mutane suke ganin su da mutunci. Ni kasancewa mun dakatar da wayan sarakuna, ba wai ba mu san muhimmancin su ba ne, a'a, gyara muke yi. Dole ne a dawo da martaban masarautunmu na arewa da kuma na ko'ina, musamman ma na arewa, wanda su ne masu ƙasa, wanda suka gaji mulki, kuma ba wani tenuwa ne da su ba. A gaskiya shugabanci ya rauni, kuma wanda ake shugabantar su kasan su suke zaɓen mu. A kullum na duba abin da magabatanmu suka yi da ƙanƙanin ilimi da ƙanƙanin lalita, sai in dinga jin kunya ma a ce mutum shugaba ne. Abinda muke buƙata shine haɗin kai, kuma mu dinga faɗan gaskiya, mu ji tsoron Allah. Sarakunanmu mu dawo da martabansu, mu sama wa matasa aiki, kuma mu guji rashana da neman duniya da faɗa da junanmu. Kowa yana so ya zama shugaban ƙasa, kowa yana so ya zama gwamna. Daga an yi zaɓe a arewa, ba a jan layi a fara aiki, shikenan an fara siyasa. Komai ba a yinsa saboda Allah, gashi mu ne masu imani, sai saboda siyasa. Kuma ma ba mu kawai shugabanni ba, har a ƙasa. Yau yaushe za ka samu a ce a arewa wanda da an kayar da kuɗinka za a baka, amma wai mutum da yake malami ne ko kuma mutum da yake ma'aikaci ne yana da imani yana karɓan albashi biyu, uku, huɗu, biyar? Ba daidai ba ne. To amma ilimin ne ya karanci ko ya rauni? A'a, wato rashin zaunawa ne a matsayinmu na shugabanni, na masu hannu da shuni, na masu ruwa da tsaki a harkar mulki, a zaƙulo mutane da za su yi aiki, a fito da mutane wanda za su yi aiki. Yau muna aiki a Bauchi, ina jin abin da ake gaya mu. Na yi hanyoyi, ina gyara asibitoci, ina gyara makarantu, na gina makarantu, saboda mu muke da yara wanda suka fi yawa wanda ba su iya zuwa, wato out of school. Iliminmu ya taɓarɓare, hanyoyinmu sun taɓarɓare, asibitocinmu ba magani, likitocinmu ma sai dai su gudu ko su je Abuja ko su je waje. To a gaskiya da tafi yau babu daɗi. Akwai gazawa mana, gazawan kuma ai wato ba wai namu ba ne kawai, na zamantakewa ne, na al'umma ne, wanda su suke fito da mutane. Kuma mutanen nan, mu ma shugabanni muna jin tsoron mutane. Saboda yau ina gaya maka irin farmaki da damuwa da nake ciki, ya kasance dole kowa sai an ba shi hakkinsa, kuma ya kasance muna neman mutane su haɗa kai da mu, a ajiye siyasa a gefe, a ajiye bambance-bambance a gefe, a fito da mutane ba kawai saboda siyasa ba. Yana da rauni.